Tashar Kundin Shahara.
Wannan al'amari dai shine kamar abin da ake cewa inda sabo an saba, wato dai yadda jaruma Rahama Sadau take wallafa hoto ko bidiyo na jan magana ba sabon abu ba ne a gurinta, domin kuwa ta saba, don har hakan ya zama ɗabi'arta. Idan za ku iya tunawa, ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba jarumar take shan zagi da tsinuwa da aibatawa a sakamakon irin abubuwan da take wallafawa a shafukanta na sada zumunta.
Wakar so zan yo miki.
Amma dai bayan tsinuwar da take sha, ba ta rasa wasu mutane daga cikin masu tofa albarkacin bakinsu da suke taya ta da addu'ar neman shiriyar Ubangiji.
Soyayya da ke ba sa insa.
To a waɗannan sabbin hotunan ne da jarumar ta wallafa, su ma sun janyo mata cece kuce kamar dai yadda aka saba, wanda har hakan ya sa abokiyarta wato Fati Washa ta yi magana, wadda take nuna cewa bata ji daɗin ganin hotunan ba.
You deserve my love, yeah.
Cikin mamaki da razani, jaruma Fati Washa bayan ta ga waɗannan hotuna da Rahama ta wallafa, sai ta rubuta "na shiga uku." Kuma Bahaushe yana amfani da wannan kalmar ne a yayin da wani abu mara daɗi ya faru. Wannan dai shine hoton kamar yadda muka ɗauko, inda Fati Washan ta rubuta "na shiga uku", inda ita kuma Rahama Sadau ta bata amsa da lol, wanda yake nufin ƙyalƙyala dariya.
Baki rayuwa duniya da lahira kyauta ce.
Wannan kuma kamar yadda kuke gani, Fati Washan sai ta ƙara da tambayar Rahaman inda take cewa sai da kika sa, wanda za ku ga ta sa 'yan aljannan nan na chatin masu rusa kuka. Sai dai a wannan karan ba mu ga Rahaman ta ce mata komai ba. Sai dai wani mai suna Gentle Soul kamar yadda kuke gani shine ya ce wa Fati Washan akwai hisabi.
Ni da ke mu tsallake duk wahala.
To shi ma dai Young Ustaz kamar yadda kuka san shi da fayyace gaskiya komai ɗacinta, ya yi magana akan wannan al'amari. Bari ku ji abin da ya ce.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, da fatan kowa na lafiya. Da Allah, I want to make this video so quickly. And I want you to get to Rahama Sadau. Don Allah, don Allah, ta yi posting wasu pictures this 1st of November 2020. I think the pictures have gone viral on social media. Don Allah da ya halicce mu. Bana ni na daina magana akan wani ya wata yan nana ya tafi da tsirecin ta yi kaza ka, oh no, no, no. Kowa ya san abin da yake. A ji lahira ce, kowa zai accounting for abin da ya ga dama yayi. Amma don Allah mu kiyaye kanmu fushin Allah. Na ga wani ne da ya comment a daidai directly under tweet ɗinta. Ya ɓatanci sosai using her pictures. Ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin fuska ne ga addinin musulunci, cin fuska ne gare ki, cin fuska ne gare ni, cin fuska ne ga familin ki. Maganan pictures ɗinki kowa ya san baki daidai ba. Ke ma kin sa ne dan a zage ki, domin zagin ne yake miki daɗi. Ko iyayen da suka haifi Rahama in suka ga pictures ɗin nan sun san ba su ba ta daidai ba. Maganan ka zo ka ma kare ta, ka sa son zuciya ne, ba zan kula ka ba, bana magana akan abu. Ba zan magana ba, sai dai in ka sa san ranka saboda kana mata wani so blindly da ba za ka iya gaya mata gaskiya ba. Duk mai son ta da gaskiya zai gaya ma Rahama cewa she is wrong, she is wrong, ita ma ta sani. Amma ni abin da yasa nake batancin da abokanan zaman mu suke akan wannan hoton, wallahi zan yi attaching wani tweet da aka da ne da Munch One yanzu da wannan bidiyon, za ku ga wani wannan zagi batanci ne direct manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah a mika bidiyon nan duk inda zai kai ma yarinyar nan. In ta san tana son manzon Allah, ta san tana kishin addinin musulunci ko da ya ne, ta taimaka mana, ta taimaka mana don Allah, don Allah ta cire wannan bidiyon, ta yi taking pictures ɗin nan down, ta taimake mu, ta taimaki addinin musulunci. Few days ago na ga tana supporting, tana protesting against abin da president din France yayi na wannan batancin da aka yi ga manzon Allah. In dai ta san dan manzon Allah take, soyayyen shi take, ba wai trend ta ba, don Allah da ya halicce mu ta taimaka ta taking pictures ɗin nan, ba dan mu ba, ba dan min isa ba, ba dan tana ma wani ba, ba dan tana tsoron wani ba, amma ga da abin da ya taso. Mu kiyaye fushin Allah. Fitina irin wannan ta taso, da me za mu ji da abin da ke faruwa duniya? Don Allah a taimaka mana. Wannan ba isa ba ne, roƙon arziki ne. Wassalamu alaikum.